Mu da musamman san Allah na gaskiya wanda yake wanzuwa har bayan mutuwa. Wannan shine abin da ya rage mana. Kana san annabi, amma masoya annabi na kuka da rayuwarka. Kana san annabi, ba ka da abokan gaba sai masoya manzo Allah. Kana san manzo Allah, amma ka kasa jure imtihanin Ubangiji. Da abin da ya same ka wannan ne. Mu da hankalin mu cikin mu, mu ga ya junan mu gaskiya, mu ga ya junan mu gaskiya. San annabi sallallahu alaihi wasallama shine kaso wanda yake kinka, ka ba wanda ya hana ka, ka girmama mai wulaƙanta ka, ka suturta wanda yake aibata ka. Wannan ce ɗabi'ar manzo Allah. Idan sai wanda yake son ka zaka so, har abada ba za a yi soyayya ba. In sai wanda yake girmama ka zaka girmama, har abada ba za a yi karamci ba. In sai an baka zaka ba da, har abada ba za a yi kyauta ba. Ko idan wannan ya mana nauyi, sai mu sauka ƙasa, mu ce daga yau duk wanda ba za mu bashi ba, ba za mu ƙwace masa ba. Wanda duk ba za mu gyara mar ba, za mu bata mar ba. Wanda duk ba za mu taya shi ba, ba za mu rusa mar ba. Wanda ya tafi, in ba za mu iya ƙara shi ba, ba za mu jawo shi baya ba. Wanda